Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Wannan ita ce Zaliha ta cikin shirin Daɗin Kowa, jaruman mu a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. To yanzu jaruma, ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zulaihat Kamaye.
Me za ki ce da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Kin ji daɗin shigar ki fim ɗin ko a'a baki ji daɗin shigar ki ba?
Eh to, gaskiya na ji daɗin shiga fim ɗin saboda fim ɗin ya bada ma'ana da kuma darussa sosai da ake nema.
Kina so ki gaya masu kallon ki da sauraron ki shi fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai darasussuka da yawa masu ƙarfi a ciki kenan?
Ƙwarai kuwa, akwai darasi a ciki, akwai faɗakarwa, akwai kuma nishaɗantarwa da jan hankali duka ya ƙunsa.
Da nishaɗantarwa, komai da komai da everything dai fim ɗin nan akwai. To kun ji magana daga cikin jarumanmu Minal Abubakar, wacce aka fi sani da Zaliha Kamaye, ko ba haka ba?
Haka ne.
To yanzu masu kallon ki akwai wata tambaya da suka turo suka ce a tambaye ki. Wai a cikin fim ɗin Daɗin Kowa ko? An gan ki irin Zaliha, irin Zaliha irin ɗin nan, Zaliha dai ina ga a cikin shirin Daɗin Kowa ko ɓata mata fuska ake ne ko sai an mata make up ta koma dai sai a hankali abin tausayi. Yanzu dai ga ta da make up ɗinta da komai, ga ta nan dai ta fito yadda take dai reality perfect, ga ta nan da kanta ta zo, ko ba haka ba? To yanzu misali, wane saƙo za ki tura wa masoyanki na duk duniya baki ɗaya?
Eh to, masoyana a duk inda suke a faɗin duniya, ina musu godiya sosai sosai saboda sai da su muke iya yin komai. Sannan kuma ina mai ƙara jan hankalinsu cewa duk wani abu da muka yi wanda shi yake ba daidai ba ne, a ci gaba da faɗakar mana, a ci gaba da faɗa mana.
Sai a gyara. Gaskiya ne.
Muna godiya sosai gaba.
A cikin 'yan fim wacce ce aminiyarki, ƙawarki?
To me yasa ka mun wannan tambayar?
Wallahi tambayar akwai wani bawan Allah da ya taɓa turo da wannan question ɗin, ya ce yana tambaya da wace ce aminiyarki?
To, zan faɗa maka ba yau ba.
Ba yanzu ba? To Allah ya ƙara ɗaukaka da girma, ya shige gaba, ya yi jagora. To kaɗan daga cikin 'yar tattaunawar mu da muka yi da jarumanmu ta cikin shirin Gidan Hada-Hada, ita ma ta taka rawar gani a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, ta nuna bajintarta, ta yi aiki kamar gaske. To mun gode sosai jarumanmu.
Ba matsala, ni ma na gode sosai.
Yawwa, ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada. Ga sabon fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada series film. Kun ga Hassana, za ku ga Usainan ma.
Ka yi magana yanzu.
Eh, sun ga Zaliha kuma za su ga Raliya.
Ƙwarai da
Ku 'yan biyu ne dama ko?
Ba ja.
To mun gode sosai.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Hada-hada.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro ɗan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Sunana Sakaran Waƙa, kamar yadda kuka sani ni ne mai yawan nishaɗantar da ku da barkwanci. To albishirinku, ina mai sanar da ku sabuwar waƙa ta wacce za ta fito ranar Juma'an nan ƙarfe 8 na dare daga India. Sakarai na dawo daga India. Jama'a, ina mai gaya muku kar ku bari wannan waƙa ta wuce ku, domin akwai nishaɗi ga barkwanci. Dan na wanda yake kwance ma asibiti in ya ji barkwanci na insha Allahu rabi zai warke. Eh, sunan channel ɗina kar ku manta, Sakarai TV Waƙa. Dan haka zan muku godiya. Thank you easy Faza Moza Ingila. Kar ku manta kuma ranar Juma'an nan mai zuwa, Sakarai daga India a channel ɗina Sakarai TV Waƙa. Na gode.
To yanzu ka ɗan yi wa masu kallon ka yadda kai, ka iya Indiyancin ne?
Ah, ƙwarai kuwa.
Ɗan taɓa mana kaɗan.
Yawwa, zandagi kuci nahi kyahuwa batata hunga baby ta daga India, sai kun ganta dan ta haɗu zan kaɗe iya ce.